Baki ɗaya shekarar Adamu 10, tun daga lokacin ne duniya ta juya masa baya, rayuwarsa ta canja na har abada. A ranan an wayi gari ne da sassafe a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye, yayin da aka ji wata ƙarar bindiga a cikin wannan ƙauyen. Iyayen Adamu ne da ke zaune a bakin wuta suna shan ɗumi suka yi maza-maza suka taho inda yake domin su kare shi. Amma ina, abin ya ci tura. Sun samu nasarar ɓoye shi a ƙarƙashin gado, daga bisani su kuma suka rasa rayuwarsu. A kan idonsa mutanen nan suka harbe masa iyaye. Ba a wani jima ba, cikin 'yan mintuna suka rasa rayuwarsu. Mutanen ƙauyen nan ne suka tattaru ana tattauna ya za a yi da Ado, kasancewar yanzu bai da iyaye, shi kaɗai yake rayuwa. Bayan sun gama tattaunawar ne suka tsaya a wata madakata wanda aka yanke hukuncin babbansa wanda ake kira da Idi shine zai ɗauke shi ya ci gaba da kulawa da shi. Hakan ne ya faru, Baffa Idi ya ɗauka Ado ya kai shi gidansa. Tun daga nan rayuwar Idi ta fara canjawa. Da farko Idi bai damu ba, ganin hannun ƙanin mahaifinsa ya ci gaba da rayuwa. Ya fara tunanin zai ba shi kulawa da kuma nuna masa soyayya kamar yadda iyayensa suke masa. Amma ba haka ba ne, Baffa Idi ya kasance mutum ne mai matuƙar son abin duniya da kuma son kansa. Sannan yana da wata mata da ake kiranta da suna Laraba. Kusan kafatanin mutanen garin sun san Laraba ba mutuniyar kirki ba ce, gashi kuma Idi yana matuƙar jin tsoronta. Da ya amsa zai kawo Adamu gidan, cewa ta yi ita ba za ta haɗa shi da 'ya'yanta ba, sai dai ya nema masa inda zai dinga kwanciya. Daga ƙarshe dai, Ado bai samu inda zai kwanta ba a gidan nan face a kicin. Duk sanyi, duk damuna a nan yake kwanciya. Wajen abin shimfiɗa ma sai da ƙyar Idi ya lallaɓe ta, ta ba wa Ado wani ɗan ƙaramin abin kwanciya. Ta ɓangaren aikin gida kuwa, gabaki ɗaya Ado ne ya koma yi musu. Duk da ƙanƙantar shekarunsa, shi ne mai musu shara, ya ɗebo musu ruwa. Sannan ba a ɗaga masa ƙafa daidai da ɗan ƙaramin kuskure idan ya yi. Haka ya koma rayuwa cikin damuwa da kaɗaici. Da ya samu wuri ya zauna, ba fatan da yake face Allah ya kawo masa canji. Ta ɓangaren matar Idi kuwa, ko sau ɗaya ba ta taɓa ɗagawa Ado ƙafa ba. Da ya yi ɗan ƙaramin laifi, za ta dake shi, kuma idan Idi ya dawo, ta faɗa masa shi ma ya kama shi ya daka. Da irin wannan rayuwar da Ado yake yi ne, ya sa lokuta da dama yana cikin bacci zai tashi, ya kama kuka yana tunanin iyayensa, saboda kyakkyawan abinci ma baya samu ya ci, balantana a kai ga ya samu kulawa. Shi ne dalilin da ya sa da ya tana su zai fashe da kuka yana kiran sunansu. Haka aka ci gaba da ɗaukar satuttuka da watanni, ba wani sauƙi da Ado yake samu sai ci gaba. Wata rana bayan Ado ya je ya yo ice a cikin daji, ya biyo hanyarsa ta komawa gida ne, ya ji wasu mutane su biyu da ke cikin ƙauyen nan suna magana, kuma maganar da suke yi ba akan komai ba ne, face akan rashin adalcin da ake masa. Jiya ɗayan yana cewa gaskiya Idi baya kyautawa abin da yake wa yaron nan. Ya san ba zai iya riƙe yaron ba, ya karɓe shi yana azabtar da shi tamkar wani bawa. Shi ko Ado yana ji, amma bai ce musu komai ba. Ɗaukan icensa yayi ya ci gaba da tafiya, saboda har yanzu a ransa bai cire ran cewan tabbas wata rana sauƙi zai zo. Ta ɓangaren wannan ƙauyen kuma sun riga da sun gama imani da abin bautarsu, shi ne dalilin da ya sa ko dukiya za su ajiye ba sa ajiyewa a ko'ina face a wajensa. Dalilin haka ne ya sa suka kawo ajiyar wata hular gwal ta sarkin garin. Bayan an kwana biyu, ƙauyen nan ne ya tashi da wasu labarai wanda gabaki ɗaya sai da ya girgiza kowa, ana ta raɗe raɗin hular sarki ta ɓata. Labarin faɗa hular nan ne ya karaɗe kafatanin ƙauyen nan. Hankalin kowa ya tashi saboda kowa yana gudun abin da zai je ya faru. Sarkin garin nan ne ya fito ya tara mutane ya faɗa musu cewa tabbas sai mun kamo ɓarawon nan kuma sai ya dawo da hular nan. Mutanen da ke wajen kowa goyon bayan hakan yayi, amma inda matsalan take ba wanda ya san ta ina za a fara. Kasancewar Baba Idi ya gaji da riƙe Ado, gani yayi ya samu dama na ya ƙulla mai sharri. A cewarsa ko zuwa aka yi aka kulle shi, kaga ba ni zan bashi abinci ba kenan. Fitowa ya gaban mutanen nan ya ce yana da magana. Hankalin kowa ya dawo kansa. Buɗe baki ya ce, jiya jiyan nan na ga Ado kusa da wajen abin bautan nan. Ado yana jin haka kuwa hankalinsa ne ya matuƙar tashi, ya fashe da kuka yana cewa wannan ba gaskiya ba ne, ni ba inda na je. Duk da ya faɗa musu haka, ba wanda ya yarda da abin da ya faɗa. Ba tare da an bincike ba, suka kamo Ado suka sanya shi a gaba, suka tafi da shi inda ake yanke wa mutane hukunci. A hanyar nan Ado kuka yake yana cewa wallahi ba ni ba ne, ba ni na ɗauka ba, amma ba wanda ya saurare shi, balantana ya tausaya masa. Sarkin nan ne ya zo inda yake, yake cewa Ado, Me yasa babban ka zai mana ƙarya bayan kai ma kamar ɗa kake a wajensa? Ado yana kuka ya buɗe baki ya ce, "Wallahi ba ni na ɗauka hulan nan ba." Amma ba a saurare shi ba duk da haka. Sarkin nan ne ya ce, "Ai ya zama dole a nuna wa 'yan ƙauye misali a kanka." Take a wajen, bayan sun gama tattaunawa da muƙarrabansu, aka yanke wa Adamu hukuncin kisa. Bayan an kawo shi inda za a kashe shi, kafin a zartar mai da hukunci, ya buɗe baki ya ce, "Ba ni na ɗauka ba, kuma ana nan gaskiya za ta yi halinta." Yana gama maganan suka rataye shi, wanda ga baki ɗaya mutanen ƙauyen nan suna tsaye suna kallo. Tun daga wannan daren, wannan ƙauyen bai ƙara samun zaman lafiya ba. Da dare ya yi, wata iska za ka ji tana tasowa, tamkar za ta tashi gidaje. Sannan bayan dare ya yi sosai kuma, ba abin da za ka dinga ji face kukan mujiya. Wata rana tashi aka yi, ga baki ɗaya shukokin da aka yi a garin suka mutu, dabbobin garin su ma duka suka mutu. Sarkin garin ne ya fara fuskantar tabbas akwai matsala, akwai abin da yake shirin tunkarar su, amma kuma ba wanda ya san dalilin hakan. Tun daga wannan ranar kuma wasu sababbin abubuwa ne suka koma faruwa a ƙauyen. Da dare ya yi sai a dinga ganin wasu fatalwa, kuma kafataninsu kamanni suke da yaron nan Ado da aka kashe. Nan da nan ga baki ɗaya ƙauyen nan suka firgita, suka fara rayuwa cikin tsoro. Ta ɓangaren Iri kuwa, shi ma firgita ya koma yi, saboda da zarar ya kwanta ba abin da yake gani face wannan fatalwar. Sannan wannan fatalwan ba abin da take faɗa mai face, "Me yasa ka min ƙarya har aka kashe ni?" Ba abin da Idi yake face zinduma ihu, kuma ba wanda ke kawo masa taimako. Kowace rana irin firgicin da yake yi daban ne. Mutanen ƙauyen nan da suka ga abin yayi yawa, nan da nan suka haɗa taro na gaggawa. Shugaban ƙauyen nan ne ya ce, "Ya kamata mu dakatar da wannan abin, abin yayi yawa." Kowa buɗe baki yake yana cewa, "Gaskiya dai ya kamata, saboda tashin hankalin yayi yawa." Sarkin garin ne ya ce musu, "Ya zama dole mu je wajen abin bautanmu mu ji meye abin da yake buƙata." Bayan sun je sun ji, zuwa ya sanarwa da mutane cewa abin bautansu shine ya ce musu sun yi kuskure wajen kashe yaron nan da aka yi, kuma garin nan ba zai taɓa dawowa daidai ba har sai sun gyara kuskuren da suka yi. Don haka yanzu ya zama dole mu nemi ɓarawon da ya yi wannan satar. Komawa aka yi ana tuhumar duk wanda ya kamata a zarga domin kawai a gano gaskiya. Bayan kowa ya watse, sarki ya dawo gida, wani saurayi ne ya zo wajen sarkin garin nan yake faɗa masa cewa yana son zai magana da shi. Bayan sun zauna, yake faɗa masa cewa a wannan ranar kafin a nemi wannan hula a rasa, na ga wani mutumi yana yawan wucewa ta wajen. Sarkin nan ya tambaye shi wane ne? Kai tsaye ya ce, "Ban tabbatar ba, amma dai gaskiya mutumin da na gani kamar Idi ne." Bayan sarkin nan ya ji haka, zuwa yayi ya sanarwa da muƙarrabansa cewa ya kamata a tuhumi Idi, saboda da sun ba shi gaskiya, shi ne dalilin da ya sa tunanin a tuhume shi kwata-kwata bai zo kansu ba. Wasu daga cikin maƙarraban suka yadda a tuhume shi, wasu kuma suka ce ai ba zai aikata haka ba. Daga ƙarshe dai sai da aka yi shawara aka yanke cewa za a tuhume shi. Zuwa aka yi ƙofar gidansa aka ƙwanƙwasa mai, yana fitowa aka ce ga abin da ake tuhumansa a kai. Kallon sa ya cikin mamaki, "Ya za ku zarge ni haka bayan kun san ina ɗaya daga cikin wanda muke martaba al'adar ƙauyen nan?" Nan ma dai rasa gano hujja aka yi, shi ne dalilin da ya sa sarki ya ce to yana da wata mafita, za a kira wani babban boka domin ya zo ya fito da gaskiya. Abin da ya faru kenan, aka zo aka tattara mutanen ƙauyen nan. Bokan nan ya tsugunna yana aikata wasu abubuwa, sannan yana wasu irin maganganu wanda shi kaɗai yake fuskantar kayansa. Bayan ya jima yana maganganu, shiru yayi ya rufe idanuwa. Daga can aka ji ya fara magana. Sunan Idi kawai yake ta kira. Sannan daga ƙarshe ya buɗe idanuwansa ya fara magana. Idi ne ya ɗauka wannan hulan saboda ya samu ƙarfi a cikin wannan ƙauyen. Shi ma Idi yana tsaye a wajen yayin da wannan bokan yake faɗa. Mutanen wajen kowa tsayawa ya cak saboda mamakin abin da ya faru. Sarkin nan ne ya fara magana yana ce masa, "Ka cuce mu kuma ka yaudare mu. Ka sa mun kashe yaron da bai ji ba bai gani ba. Ka sa mun aikata zunubi wanda ba mu san iyaka zunubin da muka kwasa ba." Dawud yana gaban jama'a ya yi tsilli-tsilli. Daga ƙarshe tsugunnawa ya fara kuka, ya fara magana yana cewa, "Tabbas ni na ɗauka wannan hula kuma na yi ta ne bisa son zuciyata. Shi kuma Ado da na sa aka kashe, na yi haka ne kawai don na mallake kafatanin dukiyar da ya gada. Shi ne dalilin da ya sa, saboda na san in dai har yana raye to wannan dukiyar tasa ba tawa ba ce." Wannan maganganun da ya faɗa ya yi matuƙar ba wa mutanen ƙauyen nan mamaki, ya ruɗan musu da kai. Bayan shugabannin ƙauyen nan sun gama saurara, hukunci suka yanke masa kamar yadda aka kashe yaron nan, shi ma dole a kashe shi. Ya roƙe su akan su tausaya masa. Mutanen ƙauyen nan ne suka buɗe baki suna cewa kamar yadda bai tausaya wa yaron nan ba, su ma ba wani tausaya mai da za su yi. Take a wajen suka rataye shi ya mutu. Daga wannan ranar ne tukunna garin nan ya samu lafiya, komai ya dawo daidai kamar yadda ƙauyen yake a baya. Nan ne inda suka fara ba da tarihin wannan hular. Hular nan ita ce ƙarfin ƙauyen, saboda tana da ɗimbin tarihi wanda kowane sarki idan ya hau, hular za ta koma hannunsa. Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wannan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.